Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ɗaya daga cikin gwamnatoci da suka fi gazawa a tarihin dimokuraɗiyya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sake caccakar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da cewa tana kara jefa jama'a cikin kunci da talauci. Ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba yayin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara 2 a mulki, inda ya ce ta ci amanar talakawa da alkawura da ta ɗauka. Atiku Abubakar ya wallafa a shafinsa na X cewa 'yan adawa ba za su zuba wa Tinubu ido yana mayar da Najeriya baya ba. Rahoton Rice News ya nuna cewa Atiku Abubakar ya ce gwamnatin Tinubu ce mafi jefa jama'a wahala a tarihin dimokuraɗiyya. Atiku ya ce ko da yake ana ƙoƙarin kafa ƙawancen jam'iyyun adawa, har yanzu babu cikakken tabbacin kan wace jam'iyya da za ta kasance matattaran 'yan adawa a 2027. Atiku ya bayyana cewa a cikin shekaru 2 kacal gwamnatin Tinubu ta nuna gazawa ta fuskar shugabanci, kula da jama'a da kuma rashin gaskiya a harkokin gwamnati. Business Day ta wallafa cewa Atiku ya ce babu wata gwamnati da ta taɓa jefa jama'a cikin irin wannan matsi yayin da manyan jami'ai ke ci gaba da karɓan kasafi mai yawa. A cewar Atiku, manufofin gwamnatin Tinubu duk sun fi cutar da talakawa, inda ake karawa masu hali dama yayin da marasa galihu ke wahala wajen samun ayyuka. Ya ambato yadda gwamnatin ke kara kuɗin rijistan kati na ƙasa da kashi 75% tare da kirkiro tsarin VIP ga waɗanda za su biya kuɗin mai yawa don a musu aiki da wuri. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce bashi da ake bin Najeriya ya karu daga naira tiriliyon 49 zuwa naira tiriliyon 148 cikin shekaru 2 kacal. Ya ce hakan na nuna cewa gwamnatin tarayya ce ke jagorantar yawaitar bashi, saɓanin gwamnatocin jihohi da suke rage basussuka a kansu. Atiku ya zargi gwamnatin da cewa cire tallafin mai ba tare da tasiri ba ne ya janyo matsanancin wahala da tattalin arziki da ake ciki yanzu. Ya ce bai kamata a ci gaba da damun talakawa da karin kuɗi ba yayin da gwamnati ke zuba biliyoyin kuɗi wajen biyan bukatun masu riƙe da madafun iko. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.